Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A 'yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon bidiyon mu. A darasin mu ne za mu yi muku shine akan yadda za ka iya kula da WhatsApp ɗin ɗanka, ‘yarka, matarka. Kafin mu ci gaba, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, ku danna alamar liking. A kai tsaye za ka zo ka shiga cikin browser ka kamar haka. Bayan ta buɗe ma, za ka zo ka taɓa wannan 'yan ɗiguggunan guda uku. Bayan ka taɓa ya buɗe ma haka, za ka zo ka taɓa nan inda aka sa desktop site. Bayan ka taɓa ya buɗe ma haka, to amfanin shi mai da wannan browser naka kenan desktop site, saboda shi ainihin abin ana shi ne a cikin kwamfuta. To amma akwai hikimar da za ka yi domin kai ma ka haɗa shi ta wayanka, ta yadda za ka iya yin chatting da komi ta cikin WhatsApp ɗinka, tunda amfanin shi daman shi kamar idan ka maida kwamfutar ka haka, ka zo ka sa wayanka, I mean, ka zo ka jona da kwamfuta, za ka iya chatting daga cikin kwamfuta. To shi ne amfanin ka maida wayar taka desktop site kamar na kwamfuta kenan. Za ka zo nan wajen searching ka rubuta WhatsApp web. Ga nan kuna gani, sai ka danna searching. Ku danna mana alamar subscribing, kada ku manta. Ga nan za ka zo ka taɓa wannan na farkon wanda aka sa WhatsApp web. To ga nan yana searching. Kafin ya gama searching, ku danna mana alamar subscribing sannan alamar ƙararrawa idan ba ku danna ba. Wanda bai danna ba alamar subscribing zai gan shi da jan rubutu, idan ya taɓa shi zai ga canza kala. Bayan ya buɗo ma wannan fuskar kamar haka, za ka zo ka yi zooming ɗin wannan code ɗin. Ga nan kamar yadda kuke gani. Za ka yi zooming ɗin ka daidaita shi daidai wannan ɗin screen ɗinka kamar haka. Bayan ka daidaita shi kamar haka, za ka zo ka koma daga cikin wancan wayar wanda kana so ka rinƙa bibiya. Za ka zo ka ɗauko wayan tashi kamar haka. Za ka zo ka tafi ka je ka shiga cikin WhatsApp ɗin shi. Ga nan kuna gani. To ga nan bayan ka shiga cikin WhatsApp ɗin shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan ɗiguna uku. Bayan sun buɗe ma, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa WhatsApp web. Bayan buɗe ma, sai ka zo ka taɓa nan wannan got it ɗin nan. Bayan ka taɓa, sai ka ɗauko wayar tashi ka taho da ita, ka saita wannan kyamarar da take scanning a daidai wajen wannan code ɗin na cikin wayarka. Kun gani kamar haka. Bayan ka saita, zai scanning. Ga nan, to kun gani yana searching. Wanda bai danna alamar subscribing ba ya danna mana kafin ya gama searching, saboda kada ka tsaya haka nan. Yawwa, to kun ga gani ya gama searching. Kun gani ga nan. Kun gani? Ga nan duka abubuwan da suke cikin WhatsApp ɗin shi ga su nan a cikin wayana. Kun gani ga nan. Kun gani? Kun gani ga nan. Yanzu misali, kuna gani? Yanzu bari in je in gwada tura saƙo mu gani. Yanzu misali kun gani na tura, ga nan ya fita ta cikin wayan shi kenan. To kun ga ga can ya fita. To idan da zan zo in duba, kun gani ga nan a nan wayana ma ga nan ya nuna min cewa ya tura wani saƙo yanzu. Kun gani? Kuma babban abin ƙara jin daɗin ma da wannan application ɗin, Kai ma za ka iya tura saƙo ta cikin wayarka a matsayin shi ne ya tura. Shi kan shi ba zai sani ba, sai dai idan ya hau WhatsApp ɗin shi ya gani zai ga a'a, to wannan saƙon yaushe na tura shi? Kuma shi dai ya san ba shi ya tura ba, amma abin zai ba shi mamaki. Mai yiwuwa ma wayar tana da security, bai ba kowa wayan shi ba, amma ya zo ya ga an tura mai saƙo a WhatsApp wanda ba shi ya tura ba. Kun gani, ga nan kamar haka. Misali, "Ok, thanks." Ga wajen tura nan. To wannan shine ƙarshen darasinmu na yau. Waɗanda ba su danna mana alamar subscribing ba su danna, sannan su danna alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu a koda yaushe. Ku danna alamar liking domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.